In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, daga yau matsala ta magana ba a biya ku kuɗi ba ta ƙare in Allah ya yarda.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. To jama'a, musamman manyan baƙinmu a yau. Na ce manyan baƙi saboda dukkaninku da kuka taru a wannan guri mutane ne masu daraja. Mutane ne wanda suka sadaukar da rayuwarsu suke wa al'umma hidima. Yau cikin ikon Allah ga ku ga gwamnanku. Ina yi muku barka da zuwa, kuma muna gode muku saboda zuwan ma da kuka yi kuka amsa kira. Gwamna bai taɓa ganin ku ba yawanci, amma muna da labari irin abubuwa da kuke yi. Kuma gwamna naku ne. Kuma gwamna ya san irin gudunmawa da kuka bayar lokacin zaɓe. Kuma mu duk nan, ni ban yadda a cikin ku akwai wanda ba ɗan Kwankwasiya ba, ko akwai? Ba wanda ba ɗan Kwankwasiya ba ne a nan ji. Saboda haka irin gudunmawa da kuka bayar da jajircewa ita ce ta sa mu ma da muka shigo gwamnati muka damu da ku, kuma in Allah ya yarda za mu yi abin da za mu yi mu tabbatar mun kare mutuncin ku a duk inda muke. Ina so in gaya muku, tun shigowar gwamnatin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta farko, shi ne mutumin da ya ƙirƙiro share tituna lungu da saƙo a jihar Kano. Shi ne wanda ya tsaya a wannan lokaci ya tabbatar da cewa an kare haƙƙin. Sanda ya tafi, ya je shekara 8 ya dawo, shekara 4 ya dawo kai. Karo na biyu, yanda ya tafi ya bar ku, haka aka wulaƙantar da ku. Waɗanda suka san wannan sun sani. Ya dawo ya farfaɗo da aikin tsaftace muhalli da harka ta shugabanni wanda suke shiga lungu da saƙo, suke duba gari, suke duba gidaje da tsaftar magidanta. Kuma har ya bari ba ku samu matsala ba ko tamu. To, gwamnati da ta shuɗe ta shigo, tala gani mu ba mu san me suka yi muku ba, amma ku kun sani. Ku kun sani a shekara 8 Ina aka karrama, aka martaba mai sharar titi? Ganin mai sharar titi ake wulaƙantacce, gani ake yi wannan tsintsiya da kuke riƙewa da buhu da kuke zubawa ƙasa a ciki, gani ake yi ba ku da daraja. Zuwanmu ya sa muka yi ƙoƙari mu farfaɗo da wannan martaba wacce tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya muku. Muna so ku sani, aikin gwamna shine ya ba da umarni, amma ai kun ga ba ni ne zan zo in zauna da ku ba. Aikin gwamna ya biya albashi ko allowance da ake biya, amma gwamna ba zai sani ba shin an biya ko ba a biya ba. To saboda haka, sanda muka zo muka fito da tsare-tsare masu kyau na kyautata muku. Amma abin da nake so ku sani, mun samu basussuka na wasu watanni wanda har suka tafi ba su biya ba, wanda ba a biya ba na wancan sun sani. Da muka zo na ba da umarni, na ɗaya dai ni ban ci a kori kowa ba. Abu na biyu, abin da ya sa na ce ban ce a kori kowa ba, ku ɗin nan 'yan jihar Kano ne, kuna da haƙƙi, kuma in an kore ku dai 'yan Kanan za a ɗauka ko? To kuma irin ƙuri'un da kuka zuba mana ya dace a ce mun taɓa ku? Musamman matan nan da kuke gani jajirtattu, wannan matan da kuke gani jajircewar da suka yi. Akwai bidiyo da na gani sanda aka ce ba za a bani kujera ta a shari'a ta biyu ba, dattijuwa tana kuka ana riƙe ta, ta suma ma. Na sani ma ko dattijuwar tana cikin ku? Saboda haka wannan gwamnati mai ci a yanzu tana da ƙoƙarin ta ga yadda za ta kyautata muku, kuma muna ƙaunar ku, muna son ku, muna son ci gaban ku. Tun da muka zo mun yi ƙoƙari mun ƙara yawan masu shara, har ma mun inganta abin. Na gani a bidiyo a social media wata baiwar Allah tana kuka a taimaka a biya ta allowances ɗinta, ta yi shara, ta yi shara, ba a biya ta ba. Ina fata wannan dattijuwa Allah ya sa tana nan. Na yi bincike da dama, menene matsalar, me yake faruwa, me yasa waɗannan bayan Allah suke kukan ba a basu? Ko
Gwamnati tana da kuɗin da za ta riƙe ku daga nan har shekara 4, ba mu da problem. To me yasa ba a biya? Wannan shine dalili da yasa na kirawo shugabanni, na ce a tara mun duk masu shara a faɗin jihar Kano, lalle ni da ni zan gan su ni magana da su. A yi haƙuri saboda a kan hanya nake. Jiya nake gaya wa MD a tara mun ku a yau, amma saboda za mu yi tafiya da safe, za mu je ta'aziyoyi, za mu je duba ayyukan da muke muku, muka ce a kirawo ku ƙarfe 4, 4, 4. So da haka mu kun ga muka kwamishinoni duk mun shiga mota can a ƙasar Madobi da Kiru suna jiran mu, amma fitowa da ne na ganku, na ga ba zan iya tafiya ko ina in baku a rana ba sai na ganku. Shi yasa muka tsaya muka yi fakin, muka ce a yi wa waɗancan ƙananan hukumomi a waya a ba su haƙuri sai na gan ku tukunna kafin ku tafi da ku. Abu na biyu, na ce a je a yi census, a yi a hankali step, yi a hankali. Yawa. Na ce a je a yi ƙididdiga, dukkaninku a ɗauko sunanku, a gaya ku inda kowace ko kuma kowanne yake aiki, a rubuta min wata nawa ne ba a biya mutum ba. Idan an gaya min, a kawo min takaddun, ni kuma da na ba da approval na ce a je a biya. To sai mu duba, shin daga ma'aikatar kuɗi ne ba a tura kuɗin ba, ko ko a'a kuɗin sun makale a wani guri ne? Idan muka duba sai mu gani, sai mu ɗau matakin da ya kamata mu ɗauka. Amma abin da nake tabbatar muku shine, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, daga yau matsala ta magana ba a biya ku kuɗi ba ta ƙare in Allah ya yarda. MD dama ya zo da takardu, za a zauna, za a duba, kuma duk wanda yake da haƙƙi, ba zan ce daga gobe ba, amma za ku ji ni kwana-kwanan nan a fara biya, ko jibi ko gata wata ƙilla ba mu sani. Abu na biyu da nake so in gaya muku, shi kansa kuɗin da ake biya, ban ce yanzu ba, kada wani ko wata ta je ta abu, amma muna tunani mu duba yiwuwar mu ƙara muku. Muna tunani in Allah ya yarda za mu duba yadda za a ƙara muku, ku rage wahalar da kuke ciki. Abu na uku da muka yanke shawara shine, wataƙil wata daga cikinku 'yar Dala ce.
Amma an kai ta Hotoro ta yi shara. Wataƙila wani a nan ɗan Tarauni ne, amma an kai shi Fagge ya yi shara, ta ina zai yi? Ɗan allowance ɗin da ake baku ya tafi kenan a hawa a daidaita sahu. Ina za ku samu kuɗin magin ko kuka ko kwanon shinkafa? Ina za su samu kuɗin cefanen da za su bayar? Babu. Saboda haka mun fito da tsari, mun fito da tsari, kwanan nan tsarin zai fara aiki. Kowace mata a kai ta unguwarta, fitowa za ta yi ta yi aiki, ba ko kwabo na a daidaita ko wuce koma gida. Wannan zai taimake ku. Wataƙila ma a albarkacin wannan da yawan ku za su je Wudil. Kun san a Wudil akwai asusun nan irin wanda ake yi na taɓo. Tun muna yara mu ma muna amfani da shi, muna zuba kuɗi, sai ka ga in ka fasa shi ka tara kuɗi mai yawa. To wataƙila akwai waɗanda za su sayo manya-manya wannan, su ce an bani albashi na kaza, bari in rage kaso kaza in zuba, in rufe ido ba zan kalla ba. Amin. Ran da za a fasa sai ku ga kuɗi mai yawa. Ran da za a yi wa ya aure, kuna fasa sai ku ga kun sami kuɗin gado ko katifa. Balle ma muna ta muku albishir, kun ga yadda muka fara auren zawarawa, muka dinga ɗauke muku nauyi. In Allah da nan ba da daɗewa ba za mu ƙara yin kaso na biyu na auren zawarawa, kuma duk wanda suke da cikin mu yi muku gado, mu yi muku kujeru, mu yi muku durowa, mu yi muku gara, duk kun ga yadda aka yi. Mu biya muku sadaki, mu kawo 50,000 na sana'a mu ƙara. Saboda haka wannan tsari ma in Allah ya yarda muna tabbatar muku za ku ga canji a yanayin da aka same ku. In Allah da za a samu canji. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi kira gare ku, ku 'yan amana ne, kuma kun san amana in kai alkawari ka riƙe ta. In ka riƙe ta jiniya, sanda zan fito in duba ba ruwana da jiniya. Mota biyu ce, su ma da za su ƙyale ni, ni kaɗai zan fita a bina. Amma saboda kun kaɗa mana ƙuri'a, kun ce mu ne wakilanku, to tunda kuka ce mu ne wakilanku, sai kuka danka ma a hannunsu, kuka ce ku lura da lafiyarsu da rayuwarsu. Shi yasa kun gan su nan ɗan kaɗafi, duk inda ne sai sun bi ni, saboda amanar da kuka ba su su kare lafiyata ko? To in ban da haka ni kaɗai zan fita. Ina zagayawa wani lokacin ma sai wani ya zo ko wata tana shafa ba ta gwamnan ku ne a ciki. To a riƙe amana. Yawancin zagaye da nake yi, ina ganin matan ku, matan nan da yawa kuna share titi sassafe. Ba ku san ana ganin ku ba, kuma muna jin daɗi, kuma wannan shine riƙe alkawarin. To muna kira a ci gaba da wannan. Jihar nan dai ita kaɗai muke da ita, ita ce tilo tilo.
Ba mu da wata jiha duk faɗin duniya, duk inda ka je ba ka da inda kake sha'awar ka dawo sai Kano. Amurka muka je sati da ya wuce taro na tsaro, sati guda za mu, amma a kwana 2 duk na da kun dawo Kano. Na yi missing ɗinku. Saboda haka ita tilo muke da ita, dole sai mun haɗu, kowa da gudunmawar da yake da ita. A wajen shara ku ne sarakunan, wajen tsaftace Kano ku ne sarakunan, sai an muku jinjina. Da gwamna da mataimakin gwamna da duk kwamishinoni da kuke gani da advice, ku gaya mun wanda zai je da sassafe ya ɗau tsintsiya na shara, ku gaya mun. To ashe ko wanda suke mana sai mu daraja su, sai mu girmama su, sai mu nuna wa duniya su ma mutane ne, tunda ba za mu iya yin abin da suke yi ba. Saboda haka muna ƙara gode muku, muna gode muku. Kuma kamar yadda na faɗa, ba sai mun kirawo MD ko wani kwamishina yana bayani ba, duk mun gama. Ni dama abin da ya dame ni in daƙile wannan matsala ta rashin biyan albashi. A duk watan duniya, duk watan duniya gwamnatin jihar Kano tana kashe kuɗi tare da ma'aikatan ƙananan hukumomi. Duk watan duniya muna kashe, na kira shi ina tambaya ne, a banki ake biya muku ko kwa hannu? Kun san na hannu yana da hatsari. Wanda ba shi da account ya yi ƙoƙari ya buɗe account salin alin, salin alin, sai dai ka ga alert. Mu ma kuma za mu fi samun kwanciyar hankali. Kuma idan aka yi wannan, aka kawo mana iya yawanku, aka raba ku unguwanninku kamar yadda muka yi alkawari, za mu fito da tsari kamar yadda kowane ma'aikacin gwamnati ake biyansa direct, kuma direct za a dinga biyan ku. Direct. Wannan shine matsalar duk wata magana. Abu na ƙarshe, saboda lokaci ya suna ta waya, yanayin kwashe sharar shi kansa ya zame mana matsala. Gashi za ku zo ku share, amma ina za a zuba a kai? Babu. To yanzu mun fito hanya ta wuce. Yanzu wannan baiwar Allah kamata a ce tana gida, ‘ya'ya da jikoki ke kawo na ci, amma har yanzu ƙoƙari take ta samu sisi da kwabo ta zo ta ba wa iyalin da jikoki da wane ne. Wataƙila ma mijin yana kwance, ta ce gashi ta ci da shi ta sha da shi. Ta yaya wannan tsohuwar za ka wulaƙanta ta? Na in Allah ya yarda za mu ɗau mataki mai kyau na kyautata muku, na tabbatar da cewa kun samu walwala, kun ci gaba da abin da ya kamata. Ina so nan da ɗan sati kaɗan in ga Kano fes fes, duk titunanmu mu gan su fes fes. Kuma za mu ajiye wani mutum Wanda za mu ba MD waya, za a dinga bawa ku yi group group a ba da waya, inda matsala a turo direct, gwamna zai ji direct direct. A yanzu abin da muke.